Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa idan kuna da wata buƙata da kuke so ku cimmawa a rayuwanku na buri, annabi ya ce ku rufe sai ta tabbata saboda bakin mutane. Da yawa bakin mutane yana hana ka isa zuwa gawa manufarka na rayuwa. An bayanci abin da kyau? Shi yasa wani abu idan mutane suka sa a gaba, ca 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 ca, sai su durƙusar da abin. Yawan magana yawa ya rushe ka, bakin mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗin iyaye, ya ce la tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum. Annabi ya ce kar ku yi wa 'ya'yanku mugun addu'a, kar ku yi wa dukiyanku mugun addu'a. Annabi ya ce dan ba ku san lokacin da ake karɓan addu'an ba, dan ta yi wa ka faɗa a daidai wannan lokacin sai Allah yawa. An bayyana abin da kyau? Yau ko ɗanka ne kake yawan ce mishi wawa wawa, haka zai taso. Me ja baki? Shi sa irin wannan kalmomin matsala ne, sai ka riƙe kana controlling. Ba ka so ya zama wawan, to kaka ce mai wawa. Me yasa manzo Allah ya taso da jarumta? Bakin mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ta haifi manzo Allah sai ta ce masa kun rajulan, kun rajulan, ka zama namiji, sai bakin ya fi manzo Allah. Shi yasa duk duniya ba namiji irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko sahabbai yadda suke ji da jarumta, wallahi sun sallama manzo Allah. Wallahi bakin mahaifiyar manzo Allah ne ta bi shi. Me yasa lokaci za ga iyaye suna cewa ni ɗana kaza nake so ya zama, kaza nake so ya zama, ko kuma wannan yaron duk yadda aka yi mahaddaci ne, sai yaron ya zama mahaddaci. Me ya jawo? Bakin mahaifiyarsa. Shi yasa annabi ya ce kar ku yi mugun addu'a kai ƴaƴanku, kar ku yi mugun fata akai, ba ku san sadda za ta karɓu ba.